Gillan da aka yi da ba za mu lamunta da shi ba, kuma ga bukatunmu. A gaggauta kamo waɗannan jami'an bijilantan da duk wani mai hannu, duka mutanen da suka taka rawa a wajen kashe waɗannan mutanen, a fito da su, a bayyana sunayensu ko mu gansu a fili. Na biyu, a samar da kotu ta musamman wanda zai tuhume su da kisan gilla kuma a yanke musu hukunci nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan su iyalan waɗanda aka kashe, gwamnati ta tabbatar ta biya su cikakkiyar diya, sannan ta ba su haƙuri a hukumance. Gwamnati ita kuma ta tabbatar ta saka jami'an tsaro a duk garuruwan da mutanenmu na arewa suke bi suke wucewa daga kudu domin tabbatar da tsaron rayukansu da dukiyoyinsu da kuma kiyaye faruwar irin waɗannan abubuwa da suke yawan faruwa a waɗannan tituna. Bugu da ƙari, a samar da doka mai tsauri akan duk mutanen da suke ɗauka hukunci a hannunsu, wato mob action kenan. Haka zalika gwamnati ta jagoranci samar da kwamiti na musamman wanda zai ringa bibiyar wannan abin tun daga farko har ƙarshe ba tare da an shashantar da shi ba ko an yi Najeriyanci a ciki, shikenan magana ta wuce. Muna buƙatar adalci kuma muna buƙatar zaman lafiya. Sannan ku kuma jama'a, duk da cewa abin da suka yi abu ne na rashin imani da rashin mutunci da rashin ka'ida, babu wani addini, babu wata al'ada da ta lamunta da shi ta aminta da shi. Mu ma bai kamata mu irin wani abu, saboda a cikin addininmu da al'adunmu ba inda ya ce ka ɗauki hukunci a hannunka, kuma wannan sai dai ya ƙara ta'azzara rashin lafiya, rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Sanata Barau Jibril, Malam Nuhu Ribadu, mun ga irin rawar da kuke takawa wajen kare mutumin Kutulumbu, to shi ma wannan bari mu ga wace irin rawa za ku iya takawa a kai. Jama'a, idan kiɗa ya canza, dole rawa ma ta canza. Wata rawa idan kai aka baka kuɗi, wata kuma kai duka zaka ci. Dambarwar sarauta a Kano ya haska maƙiyan arewa hanya. An gano lagon 'yan Kano. To boda na bakin tulu yana kallon ku, kuma shi ba wani sarki ne ya dame shi ba. Amma rigima ta tashi a Kano, yawwa, hakan zai masa amfani tunda ba wasu ƙuri'u zai samu a Kano ba. Yadda ya tura abokinsa ya je ya mulki Rivers, haka zai ƙara ɗauko wani abokin nasa ya turo ya zo ya mulki Kano, kuma wallahi duk sai kun ɗanɗana kuɗa. Saboda haka ku yi tunani, me ya fi muku amfani? Wane ne a gidan rumfa ko kuma tsaron rayuka ku da yaushe za ku samu na abinci? Saboda haka ga kira na gare masu goyon bayan sarakunan nan guda biyu, kar ku tsani juna kuma kar ku yi faɗa da juna. Ku haɗu ku gaisa, ku sha ruwa tare, ku yi bikin sallah tare, ku zama aminai, ku mai da komai ba komai ba. Boda na bakin tulu da amininsa mai saye mutane da daloli za su iya biyan 'yan daba kuɗi su zo Kano su tayar muku da tarzoma. Kar ku biye musu. Duk wanda ya nemi tada rigima, ku miƙa shi ga hukuma, duk da cewa za su sa a sake shi. Kar ku ba su dama su saka muku dokar ta ɓaci. Wannan shine sabon makamin su kuma yana da kaifi sosai. Gashi ya yi tasiri a Rivers. Kar ku bari ya yi tasiri a nan. 'Yan majalisunmu sun fi kowa tsanar talaka. Naira miliyan goma goma kawai za a ba su su jefa ƙuri'a su amince a ƙaƙaba wa Kano dokar ta ɓaci. To amma babu wani abu Kanawa, mu amince da sarakuna guda biyu mana, ko kuma su sarakunan duk su haƙura a mai da gidan rumfa gidan tarihi. Ai ba addini ba ne. 'Yan Karota, haƙuri na ya fara ƙarewa. Kuma jama'a ku min afuya da tun a baya ban fito na magana akan su ba. Najeriyanci na ne ya fito a fili ƙarara ta yadda idan jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan kowa, a yafe min. Amma dama 'yan Karota sun daɗe suna wulaƙanta min direbobin babura kuma suna ja mana mugun tsaiko wajen kaiwa jama'a kayansu akan lokaci. Muna ta haƙuri. Amma wannan shine matsalar talaka. Shi talaka da ya ga ɗan uwansa talaka a bakin aiki, to ya ringa wulaƙanta shi kenan. To in ba haka ba, me zai sa ɗan Karota ya sa hannu ya banga zaman direba babur ina ba tare da ya masa komai ba, kawai dan bai bashi cin hanci ba? Wannan shine shugaban ku ko? To shikenan. Ba ni kaɗai ba, mutane da yawa suna turo min saƙonni da wasiƙu akan cin zarafi da 'yan Karota suke musu da wulaƙanci da kusan shiga cikin haƙƙinsu da tauye masa 'yanci. Ga wannan kamfanin na abokina kuma shi ma kike fama da wannan tsangwama na tashin hankali daga wajen 'yan Karota. Ta kai ta kawo har suna cire mukulle su ƙwace su saka aljihunsu, su karya masa ATM card, su tursasa masa ba tare da ma yana so ba, a ɗora shi akan babur kamar wani ɗan prison, sannan wa a tafi da shi ofis ɗinsu. Kawai don kun ga talaka ne irin ku. Mu da muka mallaki kamfanonin, muka mallaki baburan, me yasa mu ba za ku yi mana haka ba? Sai waɗanda muka ɗauka aiki. Waɗannan direbobin fa tun asuba suke fitowa fa domin su samu halal ɗinsu, isha'i su koma gida, kawai don su samu abin da za su ce da iyalansu, su rufa kansu asiri. A garin da ku kuke zama, wanda kuma kuke korafin cewa a'a talauci yayi yawa, a'a babu aiki, a'a tattalin arziki yana da matsala, amma ba ku so su kai na masara gida? Me yasa? Ko kuna gani ba mu da bayanai akan fyaɗen da wasu mutanen ku na Karota suke yi ne? Ko ba ku san muna da bidiyoyin ma'aikatan ku suna amfani da kayan maye ba? Ko ba ku san muna da shaidu da ke nuna yadda kuke cakuɗeɗeniya da matan aure ba? Har kuna wannan ɗinsu. Kun san kuna da irin wannan kashin a duwawunku, shine kuke takurawa talakawa masu neman halal ɗinsu? Idan kun wulaƙanta musu hanyar samun abincinsu, ba wahala talauci ko ƙarawa al'umma ba? To ina kira ga shugabannin Karota, a cikin nan da awa 48 ku fito ku ba da haƙuri, ku nemi yafiya na duk wanda kuka yaranku suka ciwa mutunci, suka tozarta, Suka hana bata wa hanyar samun abinci. In kuma ba haka ba, za mu tafi next level. Kamfanin mai na NNPCL, wanda Tinubu da iyalansa suke da hannu yanzu tsamo-tsamo a ciki, ya ce zai daina sayarwa da Dangote mai a naira, sai dai ya biya dala. Ya kamata ku san me yasa wannan babbar matsala ce. Makocinka yana sai da kosai, amma fa dole sai dai ka biya shi da kuɗin bature, ba zai karɓi naira wanda kuke amfani da shi a cikin gidanku ba. To wannan zai sa ka nemi kuɗin bature, kuma duk abin da ake nema darajar shi ƙaruwa take yi. To da farashin dala ya ƙaru, haka zalika kuɗin mai, haka abinci, haka rayuwa baki ɗaya a duk faɗin Najeriya. To tambayar ana ita ce, me yasa NNPC za ta yi haka? Saboda iyayen Tinubu a Washington DC da London da Paris da Amsterdam su suka ce a haka, kuma ga dalili. Tun sanda Dangote ya fara amfani da naira yana siyo mai yana kuma tacewa, to riba su waɗannan kamfanonin na ƙasashen waje ke ta yin ƙasa yake raguwa. Saboda me? Saboda abin da Dangote yake yi ya ishi ya sayar a Najeriya har ya fita da shi ƙasar waje. Su kuma kasuwannin da suke da su a can waje suke sayarwa da nasu man, shikenan sun fi so su sayi na Dangote. Saboda me? Saboda ya fi sauƙi. Ya ci ta cikin me yake da suna ribar su. Saboda haka su kuma sai suka ce ba su yadda ba. In dama Tinubu ɗan koren su ne, shi za su saka su ce to ga yadda muke so ai. Wannan shi ake cewa yaƙin tattalin arziki, kuma yaƙin sunkuru ne akan talakan Najeriya, kamar yadda suka yi da su Boko Haram, Lakurawa da 'yan bindiga waɗannan na cikin daji. Saboda haka ku yi mamaki ganin 'yan bindiga sun fara kai har-hare akan matatun man Najeriya. Allah ya kiyaye. To idan har NNPCL ta yi nasara wajen tursasawa Dangote domin ya siya manta ta amfani da dala, to rayuwa ta ƙara tsada, farashin abinci zai hau. Saboda haka dole sai mun tashi mun kwaci ƙasar mu daga halin Tinubu da iyayensa turawan mulkin mallaka waɗanda ke juya shi. Jama'a, ga wata sabuwar damfara da kamfanin wutar lantarki na Kano KEDCO yake yi. A ƙara saita na'urar mita da KEDCO ɗin suke yi, sai ta kasance duk wata mita ta fara da 30, wato 30, ta daina recharging, sai dai ka zauna a cikin duhu. In kuma ba haka ba, to sai ka tashi ka tafi ofishinsu ka ba su ₦10,000, sannan a zo a yi ma direct connection. Jira, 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 jira. Wato sun kawo matsala, sannan kuma sai an tarsasa maka ka ƙara ɗaukar kuɗi ka biya domin warware wannan matsalar da su suka kawo. Wannan ba komai ba ne illa damfara a fili, ko a ce 419 ko ma fashi. Kamar fa ka ɗauki ɗanka ne ka kai makaranta, ka biya mishi school fees, kuɗin makaranta. Sai aka zo za a yi gyaran ajin ko gyaran yoyo ko fenti ko wani abu, a ce yara su zauna a gida na wasu 'yan sati 2 ko 3 haka. Shikenan, wai sanda yaran kuma su dawo makaranta, a ce kuma sai ka ƙara biyan kuɗin makaranta. Wannan lokacin da ya asara, makaranta bata ba ku haƙuri sannan ta ma dawo muku da kuɗin da kuka biya ba. A'a, kuma yanzu ana cewa sai an ƙara biyan wani kuɗin makarantar sannan yaro zai koma makaranta. Wannan menene in ba fashi ba? Ina hukumar da ke kula da ayyukan kamfanonin wutar lantarki na Najeriya? Ta san abin da wannan na Kano suke yi kuwa? Kuma da kuɗin naka ma idan ka je sai an wulaƙanta ka. Wani lokacin a ce layi yayi yawa, ko a ce wanda za a iya gyarawa yau su kenan, sai dai ka dawo gobe da kuɗin naka. Ko da yake shugaban ƙasar ma gashi ga yadda yake, dama abin da na ƙasa ya ga na gaba yana yi, ai shi zai kwaikwaya. Allah ya sauke. Masu so su zama lawyer waɗanda ke ɗan kwaɗayin nasara, ga wannan case ɗin nan, ku ɗauke shi kwasha-kwasha, za ku samu nasara a kotu. A cikin watannin su 9 na farko, wani irin wadaƙa gwamnonin jihohi suke yi ne da kuɗaɗen talakawa? To a halin yanzu gwamnan jihar Gombe yana kashe naira biliyan 30 domin gina sabon gidan gwamnati da sabon kotu. Biliyan 1 miliyan guda dubu kenan. Biliyan 30 ya kama miliyan 30,000. Miliyan 30,000 za ta iya gina asibitocin zamani guda 15 a duk faɗin jihar. Kowace ƙaramar hukuma za ta samu sabo guda ɗaya. Gwamnatin jihar Imo ta kashe naira biliyan 1 da miliyan 210 kuɗin lemo da ruwan sanyi. Idan za a sha kwalabe 10,000 na lemo a gidan gwamnati, kowane kwalba ɗaya zai kama naira 121,000. Gwamnatin jihar Lagos kuma ta kashe naira biliyan 107, wato naira miliyan 700,000 na kashe-kashen ba gaira ba dalili. Wannan kuɗin zai isa a gina sababbin gidajen tace ruwa guda biyu waɗanda za su iya wadatar da rabin jihar da ruwan sha mai kyau. A Bauchi kuma naira biliyan 70 aka amfani da su domin kashe-kashen banza. Sabbin makarantun firamare guda 175 ne za a iya ginawa a duk faɗin jihar. Kowace ƙaramar hukuma za ta samu sabbin makarantu tiya leda guda takwas. Sai a ƙarshe, jihar Bayelsa ta kashe naira miliyan 48 kuɗin jana'iza. Idan ka samu kwano ɗaya na dafaffen shinkafa da nama da ɗan fiya wuta wanda za ka ɗan kora, mutane rayayyu guda 48,000 ne za su ci abinci a wajen wannan jana'iza.
A jira, a jira ɗan Bello.